Ba ruwan shi da ɗan ya kai shekarun balaga, ya san cewa ya zama ɗan adam cikakke da komai, jami'u takalif yanzu ana neman shi da su, ana neman yayi dukkan abin da aka wajabta wa sauran mutane, wato waɗanda suke baligai masu hankali, ko bai kai wannan shekarun ba. Kaga wanda ba ruwan shi da wannan. Abin da ya damu da shi, ya sa ɗan shi a makaranta, ya kasance yana cin jarabawa, ya kware a lissafi, ya kware a turanci, ya kware a chemistry da biology, ya iya physics, ya yi menene, ya cinye. Amma ahlari, ishmawi, arba'un hadis, juzu'u tabara, juzu'u amma, taimama, zikirin safa, zikirin yamma, duk babu ruwan shi da wannan. To wannan ƙarshen hasara kenan. Kana gina gangan jikin ɗanka ne, ba ka gina ruhinsa. Ginin ruhinsa, ginin ransa, ginin zuciya shine gini na imani, gini na addini. Ginin gangan jiki shine gini na sana'a din, gini na boko, gini na noma, gini na kiwo, gini na dukkan wani abin da za a yi dan a rayu. Wannan ginin gangan jiki kenan. Yanzu kai ka zama hidimar gangan jiki kake yi, baka hidimar ruhi, wanda ruhi kuma shine rai, kuma shine dan adam din gaba ɗaya. Saboda haka ƴaƴa amana ce, ƴaƴa fitina ce. Saboda haka lalle mutum ya yi ƙoƙarin kiyayewa. Idan mutum ya yi nashi ƙoƙari, ya karantar da su, ya yi ƙoƙarin tarbiyyantar da su, amma sai suka kangare, suka fanɗare ba da sakacinsa ba, to wannan Ubangiji ta'ala ba zai kama shi da wannan ba. Da akwai waɗansu ma daga cikin annabawa ƴaƴansu sun fanɗare, amma ba sakacin annabawan ba ne ba. Annabi Nuhu ɗansa ya fanɗare. Ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirin, zo ka hau jirgin ruwa tare da ni mu tsira. Yace a a, sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma. Kaga kan garewa mahaifinsa. Kaga nan ba za ka ce ba annabi Nuhu ya yi sakacin tarbiyya ne, a'a, ya yi iyakacin nashi ƙoƙari, amma abin da ya faru shine ka'idar yukhrijul hayya min al-mayyiti wa yukhrijul mayyita min al-hayyi ne ta haukan dan tun fil azal, sai ya kasance ya tabe. Abin da ake magana akai shine ya zanto sakacinka ko sakacinki game da ɗanka ko game da ƴaƴanki, to wannan shine Allah zai kama ka da shi ko ya kama ki da shi. Amma in kayi naka ƙoƙari, to ka riga ka fita har gaban Allah. Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna wa anna Allah indahu ajrun azim. Sai Allah ce
يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم.